بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 da birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na sha ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 117, faɗin Allah ta'ala: badi'u samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 118. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani suka rinka cewa laula yukallimuna Allah, dan me Allah bai mana magana ba shi da kansa, a madadin ya turo manzo, a madadin ya sauko da littafi, ya yi mana magana mana mu da shi in yana son mu shiga musulunci. Kaji su za su tsara wa Allah hanyar da suke so ya isar musu da sako da ita. Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana makamanciyar ayar da ta je wa Annabi Salihu a lokacin a ga annabi ya zo da sabuwar sima sama tarra kuma makamanciyar ayar da ta je wa Annabi Isa a zamanin sa, a ga manzon Allah sallallahu alaihi yana rayar da matattu, yana warkar da masu ciwon albaras, yana warkar da mai makanta. Ko makamanciyar aya da ta je wa Annabi Musa alaihi salam, a ga manzon Allah shi ma da wata sanda wanda idan ya jefa ga ta zama maciji. Wannan ita ce irin ayar da suka yi da'awar a kawo musu. Laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Kazalika qala allazina min qablihim, Allah ce kamar haka ne waɗanda suke kafin su suka faɗa misla qaulihim, kwatankwacin wannan magana ta su. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna wajen kafirci, wajen bijirewa manzon da aka turo musu. Kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi filla filla, daki daki ga mutanen da suke da yaqini, mutanen da suke sakankancewa dangane da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya malaman tafsiri sun yi magana guda biyu akan ta. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka faɗi wannan magana su ne nasara kirista, domin jerin ayar tun daga wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab har zuwa nan duk tana magana ne imma akan yahudu ko akan nasara. Da haka lalle wa qala allazina la ya'lamuna sunnan allazina la ya'lamuna su ne kirista, dan saboda kar mu fitar da ayar daga jerin abin da take faɗakarwa idan an kwatanta ta da sauran ayoyi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ayar tana magana ne akan mutanen Makka, su ne suka faɗi wannan magana din, su ne suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da ɗayan biyu, ko dai Allah ya musu magana su da shi, ko kuma ya kasance an turo musu wata gagarumar aya. Mun ko buga misali a jiya ko shekaran jiya cewa sun nemi ayoyi a kawo musu, dan me ba za a kawo lan numa laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Sama ta rumto ko kuma ganka da gidan zinari, ko muga ka fitar da idanun ruwa ko ina a cikin garin Makka, ko mu kana da kaza kana da kaza. Duk waɗannan ayoyi ne suka nema, ayoyi ne suka nema. Waɗanda suka nemi wannan ko su ne kafiran Makka. Lalle jerin ayar na nuna da kafiran Makka ake, domin akwai ayoyi makamantansu a wani wuri da ke nuna haka, kamar wannan da muka karanto cikin suratul Isra da kuma wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laula yukallimuna Allah laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Da makamantan ayoyi a wurare daban-daban. Da haka dai zance mafi inganci, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya rinjayar, kamar yadda Imam Qurtubi cikin tafsirin sa ya rinjayar, cewa wannan aya tana magana ne akan mutanen Makka.
Domin faɗin Allah a gaba da ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, to shine zai dace a fassara shi da nasara ko a fassara shi da yahudu. Allazina min qablihim, waɗanda suke kafin na yanzu, waɗanda suke kafin mutanen Makka. Kaga wannan ya nuna su ne suka ce laula yukallimuna Allah fa ta'ti da aya. Karshe dai Allah ta bayyana ayatul qawmi yuqinun, mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke da yaqini. Sai aya ta gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم من بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu ne muka turo ka da gaskiya, abinda ka zo da shi gaskiya ne kuma kana kira ne zuwa ga gaskiya, bashiran domin ka zanto mai bushara da gidan aljanna ga dukkan mutumin da ya kasance yayi imani yayi aiki na gari, wa nazira kuma ka zanto mai gargaɗi da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya fantare wa tafarkin gaskiya. Mun turo ka kana da waɗannan sifofi kaɗan ne cikin sifofin manzon Allah, kaunuhu bashiran wa kaunuhu naziran. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin at-Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Akwai aya wannan makamancin haka cikin Qur'ani. A cikin at-Taura kuwa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil laysa bifadl wala ghalid ولا سخاب بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله عز وجل حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Haka Allah ya kira manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin at-Taura, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashshira, mun turo ka dan ka zama mai shaida ga mutanenka ranar tashin kiyama cewa ka isar musu, sannan ka zama mai bishara, wa hirzan lil ummiyin, kai ne tsaro ga mutanen da ba taɓa turo littafi ba. Al ummiyin mutanen Makka kenan, manzon Allah ne tsaron su, shine kariyar su, domin ba dan zuwan sa ba da an danke su da azaba, zuwan sa sai yasa sai ya zanto tsaro na azaba su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Hirzan lil ummiyin, anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli, ko manzona. Wato a cikin kalmomin nan guda biyu akwai rushe al-ghulu, akwai kuma rushe aljafa. Aljafa mutum ya mu'amalanci annabawa da matsayin da bai dace a mu'amalance su ba, yayi masa rashin kunya, yayi masa ƙarancin ladabi. Matsayin annabi matsayi ne na rasul, ba sauran gama garin mutane ba. A cikin ya dace a bashi matsayin da ya dace da shi, a girmama shi, a yi ladabi tare da shi a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai shi da sauran mutane ba, amma girmama shi da yi masa ladabi da ba shi matsayin da ya dace da shi baya nuna a sa shi ya zanto kafaɗa da kafaɗa da Allah, dan matsayi ne na bawa. Da haka ce anta abdi, ina fata an fahimta. Baya da sifa ta ilahantaka, baya da wata sifa min sifatin rububiyya sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma cikin mutane shine mafifici, cikin mala'iku ma shine mafifici sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi matsayin da bai bai wa sauran mutane ba. Anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil, ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah kenan a cikin at-Taura, al-mutawakkil. Na sa maka suna al-mutawakkil, wato mai dogaro ga Allah. Laysa bi fadl wala ghalid, ba ka da mummunan zuciya mai yawan fushi da rashin yafiya da rashin afuwa da rashin haƙuri, wala ghalid, ba ka da mummunan lafazi, daga bakinka ba a jin kaushin harshe. Manzo Allah yana da laushin harshe. Wala sakhabin bil aswaq, ba ka daga murya a kasuwa ai ta jinka ana hayaniya da kai, Wajen saye da sayarwa. Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, tare da cewa manzo Allah yana zuwa kasuwa, amma daga murya ne baya yi, sawa'un zai saya ko zai sayar. Dan yana daga cikin abin da kafiran Maka suka aibata shi zuwa kasuwa. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Dan me yake zuwa kasuwa? Manzo Allah ko yana zuwa ko ya saya ko ya sayar, sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ake so a kiyaye ladabin kasuwa, ba rantsuwar ƙarya, babu hauragiya, babu yawan surutai. Wala sakhabin bil aswaq, wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a. In kai masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai mai gurbin da kyakkyawa. Walakin ya afu, abin da ya saba yi shine sai ya afuwa wa yasfah, ya kawar da kai. Kayi masa kamar baka yi ba, ya ji ka kamar bai ji ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan cikin duk abin da ya shafi haƙƙinsa, in shi ka taka ko shi ka zubarwa ko shi ka zaga ko shi ka ci mutunci, sai kawar da kai kamar bai ji ka ba. Afuwun anil jani, sallallahu alaihi wasallam, yakan kawar da kai kamar ma ba a yi komai ba. To amma fa idan ka taka haƙƙin Allah, to sai ya taka maka bulki. Dan mu gane bambanci, ba a yin haƙuri abin da ya shafi haƙƙin Allah, akan yi haƙuri abin da ya shafi haƙƙin kanka kai. Wani ya zage ka, wani ya ci mutunci ka, sai kai haƙuri, fasbir sabran jamila. Amma wani ya faɗa wa addinin musulunci bakar magana, wani ya taka dokar Allah, wani ya yi wa shari'ar Allah karan tsaye, to shi ma sai a masa karan tsaye. In ya ce wa dokokin Allah kullum, sai a samu da za su ce masa shar, amma a kira ƙyale shi, to me aka kenan? Wannan baya cikin babin haƙuri. Ina fatan kun fahimta. Walakin ya afu wa yasfa walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi millatal auja, har sai ya miƙar da addinin da ya karkace. Menene addinin da ya karkace? Mutanen Makka suna da awar su akan addinin Annabi Ibrahim suke, amma sun gwama shi da tamfa-tamfan su na jahiliya da maguzancin su na jahiliya da gargajiyar su. Akwai burbushi dan ragowar koyarwar Annabi Ibrahim garwaye da gargajiya. To sai aka turo manzon Allah dan ya jaddada ta. Thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Sai ya zo dan ya miƙar da tauhidin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine hatta yuqima bihi millata al-awja, dan a miƙar da addinin nan da aka karkatar da shi, aka tafuɗa shi da gargajiya da al'adu, bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su yadda su sallama tun daga zuci har harshe har aiki, la ilaha illallah. Fa yaftahu biha a'yunan umya, da wannan addini ne Allah zai buɗe waɗansu idanun da sun toshe, basirar su ta tafi, wa azanan summa, waɗansu kunnuwan da sun kurince ba su san gaskiya ba, wa quluban gulfa, waɗansu zukatan da sun lulluɓe, wato babu haske na imani tattare da su. Sakamakon zuwan manzon Allah sai a buɗe zukata, sai a buɗe idanun mutane, sai a buɗe kunnuwan mutane, su ji gaskiya, su ga gaskiya, sannan kuma zukatansu su haddace gaskiya, gabansu su yi aiki da ita. Duk wannan yana da alaka da inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, lalle mun turo ka da gaskiya domin ka zanto mai bishara, ka zanto mai gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, a wata qira'a wala tasal an ashabil jahim. Idan mun ɗauki qira'ar wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, kai ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim dangane da yan wuta, ba dai ka isar ba, in alayka illa al balagh, abin da ke kanka isarwa. Amma me yasa suka kafirce suka shiga wuta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Ba wanda zai tambaye ka, shine ma'ana wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, labari jumla take bayarwa. Amma idan aka ce wala tasal an ashabil jahim, sai zanto jumla ce insha'iyya. La tasal, kada ka tambaya, an ashabil jahim dangane da yan wuta, me yasa aka shigar da su, kar ka tambaya, wannan baya cikin abin da ya shafe ka. Abin da ke kanka wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Gargaɗi kawai zaka yi. Ina fata an fahimta. Shine wala tas'al ko wala tas'alu an ashabil jahim. Walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce walan tarda anka al yahud, yahudu ba za su taba yadda da kai ba, walan nasara, haka kirista ba za su taba yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addini. Duk yadda ka sassauta wajen aiki da addininka dan su maka rangwame, dan su ƙyale ka, ba za su taba ƙyale ka ba har sai in rinda kai ka bar addinin ka koma nasu. Da haka duk mai son ya kwantar musu da hankali yana da babban aiki a gabansa. Duk mai son wai su yadda da shi to amince da shi yana da babban aiki a gabansa. Mahaliccinka, mahaliccinsu shine yake faɗa a cikin Alqur'ani, wallan tarda anka yahudu walan nasara. Da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, sai ka ba addini.
Har sai kai daidai wa daidai da su cikin wata munin aqidar su wajen kafircewa Allah, wajen fadarewa Allah. Amma matuƙar zaka bi Allah, matuƙar zaka bi manzon Allah, ko sun ce maka sun yarda da kai da baki, ƙarya suke maka. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Haka Allah yake, yurdunakum bi afwahihim, suna nuna sun yarda da ku da bakin su, wa ta'aba qulubuhum, amma zakatan su suna kin, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su kafirai ne. Ashe kenan wanda zaka nemi yardarsa shine Allah mahaliccinka. Duk wani wanda ba Allah ba ka tsaya kana neman yardarsa, kana fata kanka lokaci ne. Amma idan kana neman yardan Ubangijinka, shine abin neman yarda. Yardar Ubangiji kuwa za ta tabbata ne ga bawa lokacin da kake wa Allah da'a sau da kafa. Abin da yake kai kana ƙoƙarin yi, abin da yake ka bari kana ƙoƙarin bari. To idan Allah ya yarda da kai, sai ya sa bayi na gari su yarda da kai. Duk wanda zaka ga ya kika mutumin banza ne. Amma idan ka ki neman yarda Allah, ka je kana neman yarda mutane, me zaka faɗa su ji daɗi, me zaka faɗa su yarda, me zaka faɗa su so su ce ka burge su, to sai Allah ya ki yarda da kai, kuma su ma ba za su amince da kai ba. Dan zukatan a hannun Allah suke gaba ɗaya, shi ke sa su a yarda da mutum ko kuma a ki yarda da mutum. Da haka idan Allah ya yarda da mutum, sai ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi, na yarda da wani, ina kuma ƙaunar shi, da haka ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya shela a dukkan sammai guda bakwai cikin mala'iku, ya ce ya ku mala'iku, Allah na son wani, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'iku sai su soka ko su soki. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, yawan mala'iku ko wai sun su ba Allah ba. Sai duk mala'iku su soka. Bayan mala'iku sun soka, manzon Allah ya ce to sai Allah kuma ya sa ma karɓuwa a cikin zukatan bayinsa a nan sararin duniya. Bayi na gari, waɗansu sun ganka, waɗansu ba su taɓa ganin ka ba, waɗansu labarin ka suka ji, waɗansu maza, waɗansu mata, duk sai ka ji sun aminta da kai bayan baka taɓa ba su wata kyauta ba, ko sisin kwabo ko ƙwandala ba ta haɗa ku ba, abin da ya taɓa haɗa ku na maslahar duniya. Amma biyayya da kaiwa Allah, sai Allah ya sa maka wannan karbuwa din. A sai idan muna neman yadda, sai mu nema a wajen Allah. Sawa'un malami ne kai, sawa'un dan kasuwa ne kai, sawa'un dan siyasa ne kai, dan boko ne kai, mace ne, namiji ne, ko ma wane ne yake neman yadda, ya nema a wurin Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Buwaya da ɗaukaka a wurin Allah take, in ka nema sai baka. Ka nema a wajen sa, ka nema a wurin mutane. Amma ka nema a wurin wani wanda ba Allah ba, to ba zai yarda da kai ba. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Dukkan shiriyar da ba ta Allah ba, ba sunan ta shiriya ba. Shiriyar Allah ko a rubuce take cikin Alqur'ani, a zane take a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo da abu yayi da'awar cewa shiriyar Allah ce, sai mu ce kawo ayar da za ta gaskata ka, kawo hadisin manzon Allah da zai gaskata ka, kawo wata shaida ta tarihi cikin ayyukan sahabbai ko maganganun sahabbai da za su nuna ayar nan da ka kawo haka take nufi, hadisin da ka kawo haka yake nufi. Da mutum ya kawo wannan shikenan. Amma ko da yayi da'awar abin da ya zo da shi shiriyar Allah ne, sai ya kasa kawo aya da za ta ba shi shaida kan haka, ko ya kasa kawo hadisi da zai gaskata shi, ko ga ayar ga hadisin, amma kash, fassaran sahabbai da tabi'ai ba haka ta tafi ba, shi ya yi gaba su sun yamma, sai a ce to abin nan ba shirya ba ne ba, cire sunan shirya daga wannan abin, je ka nemo wani abin da zai ansa sunan shirya ka bashi, domin da'awa ba za ta sa kawai abin ya zama shirya ba. Ina fata mun fahimta. Qul inna hudallahi huwal huda, kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, wallahi inda zaka bi soyayyen soyayyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani wanda ba Allah ba, min waliyyin makusanci da kusancinsa zai amfane ka, wala nasirin ko mataimaki da zai iya taimaka maka, babu, in dai har ka rabu da Allah. Wannan magana ana fuskantar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa Allah ya san manzon Allah ba zai bi soyayyen soyayyen zukatan mutane, amma abin nan da Hausawa ke cewa ne wa ana tauna tsakkuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto Allah ya ce da manzansa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, to me zai ce mun, me zai ce maka, me zai ce muku? Wane ne daga cikin mu kuma zai bi soye-soyen zukatan mutane, ko ya bi son zuciyarsa, ko ya bi son zuciyar wani, kuma ya kasance Allah ya masa rangwame? Babu. Tunda manzo Allah ma an ce da zai bi son zuciyarsu, to da ba ya da wannan da zai taimake shi in ba Allah ba. To ina ga sauran da magarin mutane. Wannan aya haka Allah ya faɗa, wala in tabata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Amma a wata ayar daban, Wanda za mu je kanta nan gaba kaɗan, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina al-zalimin. Ha kuma can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala wa. To abin tambaya a nan gurin an ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi, sai aka amfani da kalmar allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. A can wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, sai aka amfani da ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan min az-zalimin. An gane ko? Sai akwai ƙarin min, amma cikin suratul ra'di sai aka kawo ma ba tare da min ba, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala wa, ba ƙarin min, kuma aka amfani da ma ba allazi ba. Me bambanci tsakanin allazi da ke nan da ma da ke can gaba kaɗan da kuma da ke can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd? Shi ne suka ce a nan gurin akwai bambanci, domin da ma da allazi duk da kowanne ismul mausul ne, ya iya yiwa kowannen sai zanto ismul mausul, to amma allazi ta fi cikakkiyar ma'ana sama da ma, domin ma wani lokaci takan zama na kira, wani lokaci takan zama ma'arifa, amma allazi da'iman ma'arifa ce ba na kira ba ce. Kuma yana daga cikin khasa'is ɗinta ita allazi, lamun ɗin da ke cikin ta lazima ce. Sannan kuma abin da yake sa ma ta zanto da'iman ma'arifa, abu guda biyu na fito da ita, ko dai ta zanto sifa ce na ismul ishara, amman hadha allazi huwa jundun lakum, hadha allazi, kaga za din na ismul ishara ne, allazi sai zanto sifa ce na shi. Duk abin da ya zanto sifa ga wani, wato ya bayyana wani ma, ballantana kuma ya bayyana kansa sai masa wahala. Ina fatan kun fahimta. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Ma'ana takan zanto sifa ga ismul ishara. Baya ga haka, ko da akwai ihtimalin allazi, wani zai iya ce ma akwai ihtimalin ta zama na kira, to arrifuha silatuha, domin allazi ismul mawsul ne, ismul mawsul dole kuma ya samu sila, sila ɗinsa kuma zai ta'arifin sa kenan. Dan haka dai idan cikakken ilimi ne sai a yi maganan allazi, idan ilimin bai kai wancan faɗi ba sai a yi maganan ma, domin a nan wala qul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ta shafi ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da sifofinsa, ka san Allah da umarninsa, ka san Allah da haninsa, ka san Allah da wa'aduhu, ka san Allah wa wa'iduhu, ka san ka san ka san ka san. Shi yasa aka ce wala nidda ba'ata ahwa'ahum ba'da allazi. Amma a can gurin ko maganan alqibla ce kadai, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, tunda ilimin kaɗan ne, ma min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin, wato bai kai cikar allazi ba kenan. Haka a can ma wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq, saboda ba'd ne Allah da kansa a ayat da take kafin wannan ya ce wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu. To tunda ba'd ne kaga ma bai kai abin da girma ba, shi yasa shi ko min ba a sa ba. Amma a can gurin tunda kibla wato ba wato yana da dan faɗi shi ma maganin kibla, sai aka kawo min ba'da ba aka min ilmi innaka zalla min zalimin. Duka da wannan kwakwale kwakwale ne da malamai suke yi don ƙoƙarin fayyacewa, duk wannan sakamako ne na abin da ake kira at-tadabbur. Shi yasa muke kira cewa kullum ake karanta alqur'ani a rinka yin tadabbur. Natija ta tadabbur shine sai ka fita da irin wannan sakamakon, gane mu'jiza ta alqur'ani da hikimomi da balaga ta alqur'ani da fasahar zance da dabarar magana da ke cikin alqur'ani. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. In ka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan abin da ya zo maka na shari'a, to baka da wani wanda ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinka ko wanda zai taimake ka. Sallace.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ubangiji ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, ko ka ce suke karanta shi hakikanin karanta shi din, ko kuma ka ce suke bin shi hakikanin biyayya ta sa, suna masa biyayya ta sau da kafa, ulaika yu'minuna bi, irin waɗannan su ne suke imani da shi imani na gaske. Wato dai yatlunahu ko ya zanto ma'anarsa daga attilawa ne, ko yatlunahu ma'anarsa daga tala yatlu, wato shine idza tabi'a shay'a, daga al-ittiba bil littafi din kenan. Wato wanda su muka ba su littafi suke karanta shi hakikanin karanta shi, wato saka kyautata lafazin su wajen karatun littafin da aka ba su, suna farta kalmomin yadda ya dace kamar yadda Allah ya saukar da shi, kuma suke yin biyayya ga kowace aya da ta yi musu umarni, suke hannuwa ga kowace aya da ta yi musu hani. Wannan su ne wanda suke yatlunahu haqqa tilawati. Dan ribar karatu shine fahimta, ribar fahimta kuma shine aiki. Idan mutum kawai ya ɗauki ribar karatu shine karatu, yana yin karatu dan karatu, to kaga ba zai ci riba ba. Amma yana yin karatu dan fahimta, yana ƙoƙarin fahimta dan aiki, to kaga ya bi abin yadda ake buƙata. Wannan su ne yatlunahu haqqa tilawati, Allah sa mu cikin su. Ko kace yatlunahu haqqa tilawatihi, suna bin littafin hakikanin bansa. Duk wanda suka zama haka, ulaika yu'minuna bihi, irin waɗannan su ne suke yin imani da shi. Wato sai zanto allazina atainahumul kitaba, allazina da abin da ya biyo bayan ta duk matsayin mubtada ne, ulaika yu'minuna bihi, wannan kuma duk matsayin khabar. Wa man yakfur bihi, dukkan wanda ya kafirce wa littafin kuwa, fa ulaika humul khasirun, to irin waɗannan su ne hasararru. Allah kar ka sa mu cikin su. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan gidan Yaqub, zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imta ta akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifita ku akan da yawa daga cikin mutane a zamanin ku. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba za ta amfanar da wata rai komai ba, wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba, ko da mutum zai bayar da cikin duniyar nan na zinari da azurfa ba za a karɓa ba. An gane ku? Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba za ta amfani wannan rai din ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaki duk waɗanda suka je lahira din ba tauhidi ba. Wato yin ranar tashin kiyama wata rai ba za ta amfana da wata rai komai ba. Amfanin da kowace rai za ta yi maka shine a nan gidan duniya. Idan ka ga cewa wata rai ta amfanar da ita, ta amfanar da wata rai, to mutum ya tafi da wani nau'i na guzuri na tauhidi ke. Mutumin da yake da tauhidi amma yana da kaba'ira, to ceton mai ceto zai masa tasiri. Amma mutumin da baya da tauhidi sannan ya je lahira haka, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Dukkan mutumin da ya kasance laifin da yawa Allah shine kafirce ma Allah, bijire ma Allah, rusa rukunin tauhidi, shirka kenan, rayuwa akan bid'o'i, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Domin ga hadisi ya tabbata cikin Bukhari har ma cikin Muslim, maza Allah zai kamo waɗansu ya tafi da su cewa dan a ba su dama su sha daga tafkin Alkausara, sai a dakatar da su. Ya rinka cewa usaihabi mabiyana ne na baya, duk da ba su yi zamani da ni ba, amma sun riƙe addini na. A ce laqad ahdathu ba'daka wa ghayyaru, bayan ka bar duniya sun canza addini, sun ƙyale sunna sun ɗauki bid'a, sun ƙyale tauhidi sun ɗauki shirka. Amma canja abin suna suka yi, in suka ɗauki shirka ba sa sa mata suna shirka, sai su ce tawassuli, kamun kafa ne da salihan bayi. In suka ɗauki bid'a kuma sai su ce bid'a ce amma hasana, bid'atun hasana ko mustahsana, kyautata ta suke ita bid'ar su kayata ta. Domin idan suka ce bid'a ce suka yi shiru, mabiyan su ma ba za su karɓa ba. Amma in suka ce bid'a ce kyakkyawa, kaga sun farauto zuciyarka da wannan kalmar kyakkyawa da suka faɗa.
Haka idan suka ce abin shirka ne ba za ka yadda ba, amma suka ce tawassuli ne, kama kafa ne da salihan bayi, sai a ce a to waye zai kiya kama kafa da salihan bayi? Ko nan ma zaka je ganin shehu ba sai ka bi ta ganin, sai ka bi ta kama kafar wani ba cikin manyan manyan fadawa. In zaka je ganin sarki ba sai ka bi ta kan waziri, ka bi ta kan waye. In zaka je ka ga gwamna ba sai ka ga director na protocol ba ko waye. To kuma shi kenan sai ka je wajen Allah kai da kafa, kai tsaye haka kawai, ba za ka kama kafa da kowa ba, ba wani maganar salihin bawa wani wali wani wane ne wane ne wane. To kaga idan aka faɗa maka wannan sai ka ga eh ai ko biri yayi kama da mutum. To amma za ka gane kuskuren abin in ka gane bambancin Allah da su waɗanda aka kwatanta da bambancin Allah da sarkin garin ku, bambancin Allah da gwamnan garin ku, bambancin Allah da shugaban kasan ku. Shi shugaban kasa ko sarki ko ma wane ne, me yasa sai an biyo ta kan wani kafin a gaishe? Saboda bai san abin da kake tafi da shi ba. Da an zo aka bincike ka aka ga cewa bai dace ka gaishe ba sai a hana ka, ba ma zai sani ba ka zo ko baka zo ba. In an ga lafiya kana sai a bari ka gaishe. To me yasa shi da sarki da gwamna da shugaban kasa suka sa yan security da yan protocol a riƙa duddubawa a bincika mutum dan tsare kansu? To shi kuma Allah na da wanda za su tsare shi? Allah na buƙatar mai tsaro. Me yasa suka riki yan tsaro? Saboda ba su san me kake tafi da shi ba. A shi Allah bai san me kake tafi da shi ba kafin ka taho. Me yasa suka riki waɗannan? Saboda su da su suna taimakon juna ne. Yadda shugaba na protocol ko dukkan wani ma'aikaci a protocol ko dukkan wani mafadi a fadar sarki yake buƙata a wurin sarki, haka sarki ma ke da buƙata a wurinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? In shi yana buƙatar gwamna ya masa hanya, ko a bashi kwangila, ko a tafi da shi Makka, ko a tafi da shi Umara, ko a raba fulotai da shi, ko a yi waye da shi, shi ma gwamnan an yana buƙata kai masa hidima, ka kakkare, ka tuttoshe, ka yi menene, ka yi meye, kowa na buƙatar kowa. To shi kuma Allah haka yake buƙata a wurin waɗansu? Yut'imu wa la yut'am, yujiru wa la yujaru alayhi. Kuma sai ka ce kuma shi kuma sai an kama kafa. Cewa ya kai tsaye ujibu da'awatar da'i, ina an kira mai kira da zaran ya kira ni, bai ce ba in ya kama kafa da wani. Kai sai ka kara ka ce a kama kafa da wani. To in ma kama kafan ne, musallama kama kafan ne, to mu kama kafa mana da Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, amma sai kama kafa da wani bayan baya wanda ba su ba. Yanzu a aqidar ka da Abubakar da Usman da Ali da Umar, waɗannan sahabbai guda huɗu da ke kira khulafa'ur rashiduna, da shehinka ko waliyinka da kai imani da shi, wa ya fi falala? Waɗancan guda hudun sun fi falala. To me yasa ka ƙyale suka kama wannan? Me yasa in na ƙyale shehinka na bi su kuma sai ka ji haushi? Kaga duk abin ba gaske ba ne ba. Da ka yi misali irin wannan kowa zai fahimta, inda Allah ya ansa mutum da fahimta. To amma tun da Abubakar da Umar da Usman da Ali su kansu ba a kama kafa da su kai tsaye, shi Allah ana kama kafa ne a yi masa fadanci da sunansa ko sifarsa. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman, ba wai dan bawanka wani ba. Ya Allah dan sunanka Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Al-Jabbar ai ba ƙaramin suna ba ne, Al-Mutakabbiru, Al-Muta'al, Al-Muhaiminu. Ma'ana sunan kanshi yana ɗauke da ma'anar. Daga jin Al-Muhaiminu wanda ya babbake ko ina, babu inda ba mulkin sa, ko a sama ko a ƙasa. To kuma sai ka je kana kama kafa da wani mutum a wani gari, a wani ƙauye, ko a Morocco, ko a Libya, ko a kana kama kafa da wani. Dan girman Allah in muna son gaskiya ya za mu? Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai mu ki, sai mu je mu kama kafa da wani abu daban. Wattaqu yawman la tajzi nafsun wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ceto ba zai yi amfani ba sai ga wanda ya je da tauhidi, amma duk wanda bai je da tauhidi ba ceto ba zai masa amfani ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Sai Allah ya
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا والعاكفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ubangiji ta ala ce wa izibtala Ibrahima, tunawa mutane kissar Annabi Ibrahim lokacin da Ubangiji ya jarrabe shi. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu, tuna lokacin da shi Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarrabe shi bi kalimatin, da waɗansu kalmomi ya ba shi jarrabawa, fa atammahun, shi kuma sai ya cika su. Alkalimat, idan an ce alkalimat cikin Alqur'ani, akwai alkalimat alqadariyya, kalmomin Allah shine kaddara wasa game da al'amura, yadda da tauhidinsa, yadda da cewa shine mai zartaswa. Akwai kuma alkalimat ana nufin alkalimatu shar'iyya, umarninsa ko haninsa, wa'azinsa ko wa'idinsa. Allah ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min alqadirin. Kalimat rabbiha a nan gurin abin da Allah ya zartar, abin da Allah ya kaddara. Ta riga ta imani, ta ba da gaskiya da duk abin da Allah ya kaddara, kuma ta ba da imani da abin da Allah ya saukar na littafi, ta kalimat. Amma kalimat bi ma'ana kalimatu shar'iyya ba qadariyya ba. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddala li kalimatihi wa sunan. Nan wurin kalimat ash-shar'iyya kenan. Fa hiya tammatun, domin kalmomin Allah cikakku ne ta fuskar in labari ne to gaskiya ne, in hukunci ne kuma adalci ne, babu zalunci. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ubangiji ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim bi kalimat, da kalmomi, ko kalimatul qadariyya ko kalimatul shar'iyya ko duka biyu. To sai malamai suka yi saɓani menene kalimat din da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su. Suka yi maganganu masu yawa, amma kaɗan daga ciki waɗanda suka ce sunan khisalul fitra guda biyar, ai guda 10. An gane ko? Da al-madmada, kurkuren baki, al-istinshaq, shaƙa ruwa, as-siwak, yin aswaki kenan, ina fata an fahimta, ifa'ul liha, suka gemu, qassu sharib, rage gashin baki, an gane ko, taqlimul azafir, wato ainihin yanke farce, ina fata an fahimta. Na bakwai kuma ghaslul barajim, wato tsaftace dukkan wata mahadar gwiwa inda yake akwai datti, kamar nan gurin tsakanin zira'inka da damtsanka, kamar nan ƙarƙashin gwiwarka, dukkan wata mahadar gaba da gaba inda yake akwai datti, wato tsaftace nan gurin, kamar yadda wata riwaya ta nuna. A wata riwaya sai aka ce a'a, na gaba shine natful ibti, wato aske gashi na hamata, an gane ko. Na takwas kuma shine halqul ana, wato aske gashi na gaba. Sannan kuma na taran su alkhitan, wato shine alkhitan, wato shayi da ake wa namiji. Sannan kuma cikon na goma din su al-istinja, yin tsarki lokacin da mutum ya bayan gida ko bauli. To waɗannan suna khisalul fitra wanda ake son kowane musulmi ya rinka yin su. Yadda suka zo ɗin nan sun zo a haɗe, sun zo a wawware daban-daban a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata. To ana son musulmi ya kula da waɗannan al'amura. To waɗanda suka ce wannan suna ake kira da kalimat da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, shi kuma ya cika su. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗannan kalimat wato sufofi ne guda 30. Suratul Tauba ta ambaci 10, suratul Ma'arij ta ambaci 10, suratul Ahzab ta ambaci 10. In ka gama 30, Annabi Ibrahim an jarrabe su da su gaba ɗaya, ya aiki da su. Na cikin suratul Tauba su ne at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ibun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. Waɗannan guda 10, ga 10 sun fara nan gurin, 10 kuma cikin suratul Ahzab shine innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Guda 10 da ke cikin suratul Ma'arij tun daga illal musallina allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrum wallazina yusaddiquna bi yawmiddin wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun inna azab rabbihim ghayru ma'mun wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum bi shahadatihim qa'imun wallazina hum ala salatihim. Ka hada can 10 can 10 ba 30 ba kenan. Waɗansu malamai suka ce wannan su ne guda abin da aka jarrabi Annabi Ibrahim da su kuma ya cika. Waɗansu malamai suka ce me yasa kuka tafi nesa da yawa, ku tafi suratul Ahzabi, suratul Tauba, sai ai kun yi nisa da yawa, anan ne suke kalimatun din, anan suke.
An fahimta ko? Wa idan tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Abu na farko kenan daga cikin kalmomin, zan sa ka shugaba ga mutane. Qala wa min zurriyyati, ya ce ya Allah, har a cikin zurriyata. Qala la yanalu ahdi zalimin. Allah ce a'a, azzalimi ba sa samun alƙawari na. In dai a cikin zurriyarka akwai azzalimi, to babu yanda za a yi dace da wannan wilaya tawa ko imama da zan bayar. Wannan ko akwai azzalimai, akwai muhsini. Wa min zurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin, kamar da suratul Saffat ta yi bayani. Qala la yanalu ahdi zalimina wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nas, tunda shine farkon wanda aka fara sawa ya aikin haji. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhdhin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To kaga waɗannan su ne duk suna cikin kalimat ɗin. An zaunar da shi a Makka, an ce jaddadin ɗakin Ka'aba, an ce yi shela ga mutane za a zo masa aikin haji, shi ya fara yi shela a zo a yi aikin haji. Kalimat ɗin da aka jarrabe shi kenan, kuma ya cika su. Ginin ɗakin Ka'aba ya jaddada, ya cika shi. Suka ce ba sai kun tafi nesa ba, Qur'ani a nan kusa za ka fassara shi, ba sai ka tafi nesa ba. Illa ruwa ta saka tafi nesa sai ka tafi. In mun fassara da wancan yayi, in mun fassara da wannan yayi, wannan da ya fi fitowa fili na nan gurin, nan cikin ayar ya fi fitowa fili, amma sauran ba za a ce kuskure ba ne, sai dai wannan ya fi su kusa da zahirin lafazin. Allah ko yayi wa Annabi Ibrahim ya ce fa atamma hunna, a wani ne ya ce wa Ibrahim allazi waffa, wato ya cika duk abin da aka sashi. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, tunda lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya zanto makoma ta mutane. Masaba ismu makan, daga saba ya tubu. Idan an ce saba bi ma'ana raja'a, ya tubu bi ma'ana yarji'u. Masabatan linnas ay marja'an linnas ya'uduna ilayhi aman ba'da am. Mutane sukan dawo ɗakin Allah shekara bayan shekara. Mutum ya je ya sha wahala, wani ma ya karye, wani ya targaɗe, wani ya burɗe, amma idan shekara ta dawo so yake a sakin Arfa da shi. Masabatan linnasi din kenan. Muka sanya ɗakin ya zanto makoma ga mutane, zukata suna sha'awarsa, da ka baro wajen sai ka ji cewa kana son ka sake komawa. La yarji'u at-tarfu anha hina yubsiruha hatta ya'uda ilaiha at-tarfu mustaqa. Wato babu yanda za a ido ya baro wajen har kuma sai ya sake yin bege ya sake komawa wajen kenan. Masabatan linnasi wa amnan, ko muka sanya shi zanto wuri amintacce. Abinda ake nufi da amintacce, saboda an haramtawa mutane zubar da jinin junansu a wurin. Duk da cewa zubar da jinin juna a ko'ina a sasannin duniya bisa ga zalunci haramun ne, to amma ya ta'akkadu tahrimu inda Baitullahi Muharram, haramcin yana ƙarfafa ya zanto mughallaz a ɗakin Allah. Shi yasa sai zanto amintaccen wuri. Larabawa na girmama shi tun lokacin jahiliyyar. Mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa a wurin, amma ba zai iya masa ta'addanci ba har sai in ya fita daga cikin hurumin Makka, saboda girmama wannan waje. Kaga amnan kenan, amintaccen wuri. Waɗanda suka ce amincin da ake nufi, Larabawa a rayuwarsu ta jahiliya, ta farauta, ta yaƙe-yaƙe, sun amince su kai wa kowane gari hari, amma ban da garin Makka. Wannan kuwa Allah ya sa shi zanto amintaccen wuri. Kuma wannan mu'jiza ta Alqur'ani tana bayyana har a zamanin yau. Dukkan abin da turawa mulkin mallaka suka yi, ko na Ingilishi, ko na Faransa, ko na Belgium, ko na Belgica, ko na Hungary, ko na Holland, ko na ina ne, sun kama ko ina a duniya, amma ɗakin Allah bai sai ƙarƙashin mulkin mallaka ba. Amnan din wa amnan, an sanya tsaro a wajen. Duk kai kawo da dujal zai a duniya, cikin kwana 40 zai zagaye duniya. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Kowane gari sai ya shiga, banda Makka, banda Madina. Dan zai je samu mala'iku sun zagaye garin suna tsaro. Kowa ya sai matso. Mala'iku kowa ya sai matso. To kaga shine amnan din kenan. Masabatan linnasi wa amnan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. In mun ɗauki wannan kira'ar wattakhidhu, ku riƙe min maqami Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, ku riƙe wannan wuri a matsayin musalla, wurin yin sallah raka'a biyu lokacin da kuka kammala dawafi. Amma idan aka ce wattakhadhu a wata, in mun ɗauki wattakhadhu sai dan to jumla ce khabariya, in mun ɗauki wattakhidhu sai dan to jumla ce insha'iyya. To a nan gurin idan kuka lura, wato wata mu'jiza ta Alqur'ani, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahim. In mun ɗauki wannan kira'ar sai muga an samu insijami, domin dukkan jumlolin da ke cikin ayar jumal ne khabariya. Ja'alna al-baita masabatan lin-nas Mun sanya ɗakin Allah zanto wurin komawa ga mutane, duk shekara suna komawa. Kaga jumla ce khabariya. Wa amnan ay ja'alnahu amnan, kaga shi ma jumla ce khabariya. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, mutane sun riƙe wannan wuri a matsayin wurin yin sallah, kaga jumla ce khabariya. Amma idan muka zo wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, ta zanto jumla ne insha'iyya. Shine al-Imam ar-Ragib al-Asfahani yake cewa ba ma wannan ba, idan kuka lura akwai abin da za a iya kawo ya wadatar, amma sai aka kawo wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhidhu, dan za a iya yin zantan a larabci yayi daidai inda za a ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wa musallan, ya zama takaitacce kuma ya ba da ma'ana. Ina fata an fahimta. Yace to amma mu'jizar Qur'ani ita ce in aka ce an mayar da daki ya zanto wurin komawar mutane, sannan kuma wuri wanda yake amintacce, sannan kuma wurin yin sallah. Yace ba a nuna wurin da za ka yi sallar ba, amma wattakhidhu min maqami Ibrahima musallan, kaga sai aka haddade wurin da za ka yi sallar in ka yi raka'a ta dawafi. Ina ba ta an fahimta. Sannan kuma sai saboda matsayin sallah bai kamata a kawo ta cikin rububi ba cikin kalma ɗaya, masabatan linnasi wa amnan wa musallan, saboda matsayinka sai aka gina mata jumlar ta mai zaman kanta, wadda ka zo min maqami Ibrahim musalla, ko wadda ka zo min maqami Ibrahim ta'ziman li qadri salati, dan girman matsayin sallah. Wato Qur'ani yana da mu'jiza ma, Qur'ani yana da mu'jiza. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila. Al-ahdu shine al-wa'du al-qawli kenan, amma tunda yayi ta'addi da ila ya zanto dummina ma'ana tausiya. An gane ko? Wahidna ila Ibrahima ay wasaina Ibrahima wa Isma'il, mun yi wasiya, mun yi umarni da karfafawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Isma'il shi ma alaihi salam, an tahira baitiya, muka ce da su ku riƙi ɗaki na, ku tsarkake ɗaki na litta'ifina ga masu dawafi, wal akifina da masu itikafi, war ruk'i sujud da masu ruku'i da masu sujada. At-ta'ifin masu tawafi kenan, a tsarkake ɗakin Allah saboda masu tawafi su samu sukunin yin tawafi. A tsarkake ɗakin Allah saboda al'akifina masu itikafi su samu damar yin itikafi cikin kwanciyar rai. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka ce at-ta'ifina yan a zo a koma, yan haji da umara kenan. Al'akifina mazauna wurin, don idan an tsarkake duka da za su amfana, da yan a zo a koma su ne at-ta'ifina. Al'akifina kuma mazauna wurin, wato yan zama na dindindin a wurin kenan, suna al'akifina. War rukka'i sujud. Ar-rukka jam'i ne na rake, as-sujud jam'i ne na sajid. To amma me yasa as-sujud sai ya zo a siga ta masdar, bai zo ba a siga ta ar-rukka, da sai a ce as-sujjad, domin sajidun sujjadun, raki'un rukka'un, ar-rukka as-sujud. Amma sai aka bambanta aka ce as-sujud. Ina fata an fahimta. Suka ce shi din kansa wato sigar jam'in sa yana zuwa da sujjad, yana zuwa da sujud. Wa suka ce ku kai da azza yana cewa law yasma'una kama sami'tu kalamaha kharru li'azzata ruk'an wa sujuda. Wai da a ce sun ji zancenta irin yadda na ji zancenta da sai sun yi mata sujada ma, ni da ban yi sujada ba, to ana zargin shi ne. Ala kulli hal as-sujud sai zanto shi ma daidai yake da as-sujjad, amma an bambanta su da juna wato ainihin saboda wata balaga ta alqur'ani mai girma, shine wa ruk'a sujud. Kuma ba a kawo wawul atafu ba tsakani, domin ar-ruk'a sujud ana nufin masallata, amma sai aka mutu bangarori guda biyu a cikin sallah, su ne me? Ruku'i da sujada. Da an ce war ruk'i was sujud, da sai zanto ar-rukka wani abu ne daban, as-sujud wani abu ne daban, amma tunda guda biyun sun haɗu ne sun gina sallah sai aka ce war ruk'i sujud ba tare da wawu na tsakanin su ba. Shine galibin yadda ake mu'amalanta su a Qur'ani. An gane ko? Ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba, wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Kafin mai nisa da yawa, abin da ake kira maqami Ibrahim da Allah madaukakin sarki ya ce mu rinka yin nafila a wajen idan mun kammala, wato idan mun zo ɗakin Ka'aba, wato wurin da Annabi Ibrahim ko dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba shi da Isma'il, katanga ta yi tsawo ta yadda ba zai iya wani, sai ya samu wani dutse wanda zai taka shi dan ya ƙara yin sama, ana miƙo waɗansu bulokan yana ɗorawa. To asalin maqamin Ibrahim din, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaito ruwaya daga Aisha, Allah ta kare da gare ta, take cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi wannan dutsen da Annabi Ibrahim din ya taka yana haɗe ne da ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Daga baya ne a lokacin Umar dan Khattab da ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba, sai ya nesanta shi, ya mayar da shi gabas da ɗakin Ka'aba, baya haɗe da katangar ɗakin Ka'aba ne. An fahimta ko? Sannan kuma kamar yadda ruwaya ta nuna, ita ma wannan ruwaya da na ambata Ibn Kasir ya inganta cikin littafin sa na tafsiri, kamar kuma yadda wata ruwayar daga Anas dan Malik ta nuna, Anas dan Malik ya ce lokacin da muke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na da rai, inda Annabi Ibrahim ɗin nan ya taka a jikin dutsen, idan ka duba za ka ga sawun yatsunsa da kuma cikin tafin kafarsa. Yace to amma bayan shuɗewar lokacin annabi, sahabbai sun fara karanci, tabi'ai sun zo, ilimi ya fara karanci, don mutane idan sun zo dawafi sai su rinka shafa wannan wurin, har saboda yawan shafa yau da goma alamun sawun yatsun ya bace a jikin dutsen. Ana tsammani ke faɗin wannan magana tare da cewa baya cikin abin da ake shafa a jikin ɗakin Ka'aba. Kila wannan zai sa ya bayyana gare ka cikin sarari ka fahimta cewa me yasa Umar dan Khattab ya nesan tashin ɗakin Ka'aba, saboda mutane suna shafa shi da ake shafa ɗakin Ka'aba, ko ba sunna ba ne shafa shi, biɗa ne. Kuma wato wannan na nuna mu'jizar annabi, in ba annabi waye zai taka dutse ya ga sawunsa a jikin dutse har ya tsufa su bayyana? To kuma wannan tasa da zamani ya zamani ma a yanzu hukumomi na Saudiya sai suka rufe shi da glass. Shine wani dan gini mai tsawo da za a gan shi an rufe shi da glass, sai dai ka leka glass din ma mai duhu sai da baka iya gano mai ke ciki. Amma duk da haka ba sai rabo waɗansu in sun je wannan dan ginin, wannan karfan da glass din da aka shafe, sai suka shafa, suna shafa a jikin su. Duk wannan mazahir ne na shirka da bidiyoyi waɗanda ba su halatta ba. Ina fata an fahimta. Da haka dai maqami Ibrahim wurin da ya taka kenan, dai yana jikin ɗakin Kaaba aka nesanta shi can, kuma daga baya aka rufe cikin wannan glass. Kawai an ajiye shi ne dan tarihi. Abinda ake so bayan ka gama tawafi raka uku, tawafin ka guda bakwai, sai ka zo rakawoyi guda biyu ake tawafi kai a bayan maqami Ibrahim din, kana mai fuskantar maqami Ibrahim tare da Ka'aba a haɗe. Wannan kuma mustahabi ne, ba dole ba ne. In baka samu damar yi ba nan, duk inda ka samu kai sallar nafila raka'a biyu ta cikon tawafin ka ta halatta. Ba sharadi ba ne sai ka je maqami Ibrahim. A'a, sunna ne wata tunomi maqami Ibrahim musalla, wato ku riki maqami Ibrahim a matsayin wajen yin sallah. Kuma cewa a riƙe wajen a matsayin yin sallah, asali da shawara ce Umar dan Khattab ya bayar, sai nassi na Qur'ani kuma ya sauka ya goyi bayan shawara. Shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Umar dan Khattab ke cewa wafaqtu Allah fi salatin aw wafaqani rabbi fi salatin. Ubangiji ya yi muwafaqa da ni cikin ababe guda uku. Na farko na ce da manzon Allah law istaqasta maqama Ibrahim musalla, ina ma a rinka yin rakawoyi guda biyu ɗin nan a wajen maqama Ibrahim. Na ce da manzon Allah haka, sai Allah ya saukar da aya wata ka zo min maqama Ibrahim musalla. Na biyu na ce ya Rasulullah yadkhulu alayka al-barru wal fajir, nagari da wanda ba nagari ba suna shiga gidanka, ya kamata a saukar da hijabi mu daina shiga gidan juna. Sai Ubangiji ta Allah saukar da aya ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yuzan lakum ila ta'amin ghayra nazirin ila har yanzu a faɗin Allah ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Yace na uku kuma na ce da shi kaza, sai kuma kaza ya sauka. Ma'ana dai na kawo wanda mahallin shahidin kawai ya shafa, shine maganar maqam Ibrahim. Banda wannan akwai muwafaqat Umar, kamar abin da ya shafi Asra Badr da sa Abubakar suka ce a yi musu fansa, Umar ya ce a kashe su, Allah ya saukar da aya, ya saukar da abin da ke nuna goyon bayan shawarar Umar dan Khattab. An gane ku? Aya ta gaba Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Tun lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake addu'a yake cewa rabbi ya Ubangiji ij'al hadha, sanya wannan fili mana ya zama baladan wani gari aminan amintacce, warzuqa lahu min as-samarat, ka arzuta mutanen wannan gari min as-samarat da dangin kayan abinci ko dangin kayan marmari, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda ya imani cikin su kadai da Allah kuma ya imani da ranar lahira.
Kala, sai Ubangiji ta'ala ce wa man kafara, har wanda ya kafirce din shi ma zan bashi. Fa umti'uhu qalilan ko fa umatti'uhu qalilan, qira'a guda biyu ce, kowace mutawatira ce. Fa umatti'uhu qalilan, wanda ya kafirce din ma zan dan jiyar da shi daɗin duniya kadan. Thumma astarruhu ila azabin nar, sannan kuma in tilasta masa zuwa shiga cikin wuta. Wa bi'sal masir, zuwa ga azabar wuta, sir da makoma in ta zanto ita ce azabar wuta. Wannan aya kuma makamanciyar ta cikin suratul Ibrahim, amma a can an ce wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balada aminan, hadzal balada bil alif wal lam, amma a nan rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarat. Wadansu malamai suka ce na can gurin dan nan ya riga shi, tunda nan an ambace shi a farkon wuri sai aka ce hadha baladan, amma tunda za a maimaita cikin suratul Ibrahim sai aka ce hadal balada, dan ya zanto mu'arraf kenan. To amma wannan maganar ba ta da ƙarfi, domin da suratul Ibrahim da suratul Baqara wacce ta fara sauka? Suratul Ibrahim. Kaga bayan da za a yi wannan taujihin ya karbu, ba zai karbu ba. Inda a ce Baqara sai ta fara sauka sannan suratul Ibrahim, da wannan taujihin ya karbu, amma suratul Ibrahim ta fara sauka da ita ce makkiya, suratul Baqara ko madaniya ce. To saboda haka sai dai su nemi wani taujihin daban. Waɗansu malaman suka ce a'a, duk ɗaya ne, ko ka ce hazal balada aminan ko haza baladan aminan warzuqu ala min samarati, illa iyaka li'irabi zai canja. Idan nan gurin muka ce rabbi ja'al haza, sai zanto shi ne maf'ul al-awwal, baladan sai zanto maf'ul Thani, aminan sai zanto sifa ne ko na wato abin nan na'at kenan na baladan. Amma rabbi ja'al hazal balada, hadha balada, hadha sai zanto shine mai al-maf'ul al-awwal, al-balada sai zanto sifa ne na hadha, aminan sai zanto shine mai al-maf'ul ath-thani kenan. Kawai abin da zai canja, can aminan ya zama maf'ul Thani, nan a nan gurin kuma ya zama wato na'ati. Amma duk lirabin ka koma sakamakon dai guda ɗaya ne. Ya Ubangiji, kamar yadda wannan gari ya zanto amintacce, kuma ka sanya mutanen garin su zanto ka arzuta su min samarati, da dangin kayan abinci ko kayan marmari, amma wanda suka yi imani kadai, sai Allah ce har wanda ya kafirce ma zan bashi. Dan haka abin da ya shafi duniya har wanda ya kafirce ma ana bashi, amma abin da ya shafi lahira sai mu ne kadai. Sai Allah ya
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji ce wa iz yarfa Ibrahim alqawaida, tunawa mutane lokacin da Annabi Ibrahim ke ɗaukaka alqawaida, harsashin gini na ɗakin Ka'aba, min albaiti, na ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, shi da Annabi Isma'il suka rinka yin tarayya da juna wajen jaddada ginin, suna masu cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓi wannan aiki daga gare mu, innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne as-sami'u wanda yake mai ji, sannan kuma al-alimu masani. Rabbana, ya ubangijin mu, waj'alna muslimaina laka, ka sanya mu mu biyan mu zanto musulmai gare ka. A nan gurin ba wai sun yi wannan addu'a ba ne kafin su zama musulmai, dama kan musulmai ne su, amma suna roƙon Allah ne dawwamar su akan musulunci. Dan lokacin da muke karanta Fatiha mukan ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. To ai tunda muna kan musulunci kan muna kan tafarki madaidaici, yanzu roƙon Allah dawwama muke akan tafarki. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tutil kafirin wal munafiqin. In mun ce khitabun ne lin nabi, ya zanto Allah na kiran annabi wajen dawwama akan takawa, ba wai yayi takawa ba. Dan idan an ce yayi takawa, wato da baya da takawa ke. Ina fatan kun fahimta. Ka zama mai takawa ma'ana da baka da ita ke, amma dawwama akan takawa ya nuna ƙari kake ake so kayi doriya akan ta da. Waja'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina, haka zurriyyar mu ma kamar yadda su zama musulmi. Dukan wannan hujja ce akan cewa annabawan Allah gaba ɗaya ba wanda ya zo da yahudanci, ba wanda ya zo da kiristanci, kowa musulunci zo da shi. Dan gashi ya ce waja'alna muslimain laka wa min zurriyyatina, haka cikin zurriyar mu ka sa zurriyar mu su zanto ummatan muslimatan lak, al'umma mai mika wuya gare ka. Wa arina manasikana, ya Allah nuna mana tsarin ibadojin mu na aikin haji, ya za mu yi dawafi, ya za mu yi sa'ayi, ya za mu yi jifa, aina za mu tsaya Arfa, me za mu yi, me za mu yi, shine arina manasikana.
Wa tuba alaina, ka karɓi tubar mu kan wani abu da muka yi na kuskure bisa rashin sani ko bisa sani. Innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne at-tawwab, mai karɓan tuba, ar-rahim, wanda yake mai jin kai. Sai ce
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Suka sake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka turo a cikin wannan gari wani manzo na musamman minhum, daga cikin su. An gane ko? Yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatun littafi, wal hikmata, sannan kuma ya koyar da su hikima, shine sunnoninsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga datti na shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sako zuwa ga ayyuka na da'a, shine wa yuzakkihim, daga halaye waɗanda suke munana zuwa ga kyawawa. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne al aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kai ne al Hakim, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Malamai suka ce a nan an ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum a madadin a ce min anfusihim. Gashi ko Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, da kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yasa? Bayanin zai zo nan gaba. Innaka antal azizul Hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ubangiji ta'ala ya ce man yarghabu an millati Ibrahim, wane ne zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim? Ai ba mai kyamatar addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi na tauhidi, na kadaita Allah, illa man safiha nafsa, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa ko ba gidaje. Wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zabi Annabi Ibrahim tun a nan gidan duniya, muka sa shi zanto abal anbiya, ya zanto uba na wani adadi na annabawa. Wa innahu fil akhirati, kuma lalle shi Annabi Ibrahim a lahira lamina salihina, yana cikin annabawa din. Domin lafazin as-salihina a nan yana nufin annabawa. Dai idan kace as-salihina, sauran salihan bayi waɗanda ba su kai annabawa daraja ba, ka rage matsayin Annabi Ibrahim. Da haka as-salihun yana zuwa da ma'anar salihan bayi waɗanda ba annabawa ba, yana zuwa da ma'anar kuma annabawa. Siyakin aya, jerin ayoyi shine zai nuna haka. Yanzu da Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga nan gurin alhiqni bis salihin, ma'ana waɗansu salihan bayi da ba annaba ba, lalle annabawa ake nufi. Amma da Allah ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-shuhada was-salihin. Kaga salihin nan gurin lalle ba su kai annabawa ba, tunda an ambaci annabawa kafin su. Wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم. إذ قال له، lokacin da ubangijinsa ya ce da shi, wato iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka mika wuya mana. Qala, sai ya ce aslamtu, ya Ubangiji na mika wuya li rabbil alamin, ga ubangijin talibai. Wannan izdin tana da alaka da walaqad istafainahu fid dunya, walaqad istafainahu fid dunya iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. Abin da yasa Ubangiji ya zaɓe shi dan da ya ce da shi aslam, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, shine istafahu Allah ta'ala. Wato abin da yake biyo bayan istifa'i din kenan. Ina fatan kun fahimta. Wato dan a nuna ashe akwai wani iktisar cikin abin da yayi. Lalle annabci akwai zaɓe zaɓen Allah, sannan kuma hada a nan gurin zaka samu annabawa suna da aiki tukuru sama da sauran mutane wajen ibada da tsarkake wato Allah da bauta shi kadai. Sai Allah ya
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wa wassa biha Ibrahim, a wata qira'a wa awsa biha Ibrahim. Wassa da awsa ma'anarsu ɗaya a Larabci. Wassa biha Ibrahim bani, Annabi Ibrahim yayi wasiki biha da wannan addini, almilla kenan. Damiri na kuma zuwa ga almilla almafhuma min qawlihi iz qala lahu rabbuhu aslim. An gane ko? Wa Yaqub, haka annabi Yaqub ma yayi wasiki da wannan addini na mika wuya ga Allah. Kowane ɗaya daga cikin su ga abin da yake wa ƴaƴansa: ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Ubangiji ya zabar muku addini na musulunci, fala tamutunna, kar ɗaya da ku cikin ku ya da mutuwa ta zo masa, illa wa antum muslimun, face sai kuna musulmai. Wato kowa yayi wa ɗansa wasiya da musulunci. Annabi Yaqub yayi wasiya da haka, Annabi Ibrahim yayi wasiya da haka. Wannan sai nuna taron annabawa gaba ɗaya musulmai ne, ba wanda ya bi yahudanci ko kiristanci. Am kuntum shuhada, shin ko kuna nan ne a halarce, iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo wa Yaqub? Dan ba za ka ce mutuwa ta zo masa ba, dan in mutuwa ta zo ba zai iya magana ba, amma alamomin mutuwa sun zo to zai iya magana kafin ta ɗauke shi gaba ɗaya. Muqaddimatul maut kenan. Iz qala li banihi, lokacin da ya ce da ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa a bayana? Yana so ya ba su jarrabawa. Qalu, sai suka ce, na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha abaika, abin bautar iyayenka, sune Ibrahim da Isma'il da Ishaq. Wato sai suka ce iyayenka. Anan sai suka sanya Annabi Ibrahim a matsayinsa na kakansa, Annabi Ishaq a matsayinsa na uba, Annabi Isma'il a matsayinsa na kanin uba. Wato ya shiga cikin rububi ne. In ba haka ba, inda za a ambace shi shi kadai baya amsa sunan al'abu. Amma anan Annabi Isma'il ya samu lafazin abu ta galiban, kamar da ake cewa al-aswadani ana nufin me? Al-ma'u wat tamru. Ana nufin al-farqadani, ana nufin da wata da kuma tauraron nan guda ɗaya. Ina ba an fahimta. Daban-daban ne, amma sai aka ce kamar yadda ake cewa al-isha'ani, ana nufin da magariba da isha'i, ta galiban li janibil isha. Ina fata an fahimta. To kamar haka ne, an ba haka ba Annabi Isma'il ammu ne, ba uba bane ba a wurin Yaqub. Ina fatan kuna fahimta. Amma yace na'budu, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Suka ce da shi haka, wa nahnu lahu muslimun, ko mu muna masu miƙa wuya ga wannan Ubangiji shi kadai. Sai Allah ce tilka ummatun qad khalat, wannan wata al'umma ce ta riga ta shuɗe, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da zurriyarsu. Laha ma kasabat, irin abin da suka aikata nasu ne su kadai, walakum ma kasabtum, ku ne yanzu da kuke da awar jikokin su ne, ko kuma aikin ku nasu ne. Aikin su ba zai amfane ku ba sai in kun yi irin nasu. In kun yi barna ba za su cuce su ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan mutum ya ce shi kakansa mutum ne na gari, sai a ce to yi aiki irin na kakanka. Amma ba ka tsayawa ka danganci zuwa ga kaka ba ka yi aiki na gari ba. Manzo Allah ya riga bayyana cikin hadisin Muslim, man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Dukan wanda aikin sa ya mayar da shi sahun baya, dangantaka sa ba ta kai shi sahun gaba. Da haka sai mutum ya yi aiki shi da karan kansa kafin ya zanto wato nagari. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya amalun, dangane da abin da suka kasance suna yi. Dan al'umma ce mai zaman kanta ta yi aikin ta tafi, ku kuma al'umma ce mai zaman kanta yanzu kuke naku aiki. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.